Allah ya ce masalul janna, wato misalin wannan aljanna, allati wu'idal muttaqun, wanda aka yi wa mutane masu takawa alƙawarinta, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka ita aljannar an yi wa ɗan adam alƙawari ne, kuma wani ɗan adam wanda ya ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah, kana da takawa, kana da gaskiya, kana da amana, kana da mutunci, kana daraja mutane, iyayenka suna alhamdulillahi mun samu ɗa, ‘ya'yanka suna alhamdulillahi mun samu uba, maƙota suna alhamdulillahi mun samu maƙoci. Hatta kowaye ya yi mu'amala da kai a duniya ya san kai mutum ne. Wannan shine ɗan adam, shine kuma ake kira mai tsoron Allah. Ya yarda da Allah kuma shi kaɗai yake bautawa, baya shirka da shi. Ya kuma rungumi manzan Allah, ya riƙe duk inda manzan Allah ya kai shi sallallahu alaihi wasallama nan yake bin shi. Baya ƙirƙiran wasu abubuwa a karan kansa, ya yarda bai san komai ba kuma manzan Allah ya fi shi sanin komai. Baya bautar Allah sai ta hanyar da manzan Allah ya ce bauta masa. Kan nan kuma baya tinƙaho da karan kansa, ya yarda shi ba kowa bane, ya ɗauki girman kai ya aje a gefe guda. To wannan Allah zai ba shi aljanna, kuma wannan aljannar Allah yake cewa tana da misali. Misalin ta Allah ya bada ita a cikin ayoyi da dama na aljanna. An faɗa maka masalar jannatin lati idal muttaquna, a can aka ce fiha anharu min ma'in ghairi asin, akwai ruwa wanda yake ba irin ruwan duniya ba. Duk ruwan da ka sha a duniya, malam, is contaminated, ba akan daidai yake ba. Kowane ruwa, hatta ruwan sama kafin ya dire ya haɗu da wasu abubuwa. Hatta ruwan famfo, duk da an yi abubuwan da aka yi, amma kafin ya kai gare ka ya haɗu da wasu abubuwa. Sai dai a ce dai a yi maneji ka sha wannan ruwa ne. To amma ruwan aljanna, Allah ya ce ruwa ne babu zartsi, tsantsan ruwa ne wanda in ka sha shi ka san ka sha ruwa ɗin. Kuma ka gane ba faƙe shi, kuma in ka sha ruwan zaka ji daɗinsa. Babu yunwa, in ka ci abinci kuma zaka ji daɗi, domin ciki baya cika kuma ciki baya ɗan farewa don yunwa. Ai sai aljanna wannan. Kaga a duniya kana son wani abinci amma cikin ka sai ya hana ka. Wallahi ga abinci har abinci sai cikin ka ya hana ka, kuma baka jin wahalar tauno. Kaga a nan gurin in kana tauna abinci zaka gaji malam. A can gurin ba magana wai ka wahala ga don babu alamar gajiya a ciki. Za ka yi tauna ka more abincin, in za ka gana ma ka yi ta ci. Abincin aljanna baya karewa. Manzo Allah yake cewa an nuna masa aljanna lokacin da yake salatul kusufi, ana sallar Allah ya yaye wurin rashin lafiyar rana, yana cikin sai aka ga ya dan yi tanawuli da hannunsa. Ya ce wallahi aljanna aka nuna mu. Aljanna? Ya ce eh. Ya ce wallahi na kai hannu na dan ga wasu abubuwa na abincin aljanna nake so in ɗauko. Aka ce to sai haka kuma sai Allah sai ya rufe abin, ashe aljanna ce abincin ta ba a shiga duniya. Ya ce wallahi da ya ɗauko wannan abincin ya zo da shi irin gutsira ɗaya haka da ya ishi duniya gaba ɗayanta. Saboda sai ku fahimci yadda abincin aljanna yake, wato ba irin namu bane malamai. Allah ne yake faɗin wannan magana ba mu ba. To masalul jannatin lati wa'idal muttaqun, Allah ce misalin aljannan da aka yi wa masu takawa alƙawarinta, Allah ce tajri min tahtihal anhar, wallahi ƙoramai na gudana a ƙarƙashinta. Ƙorama ce malam, ƙorama iri-iri, akwai ta asalin musamfa, akwai ƙorama zuma tsaftatacciya in ji Allah, akwai ƙorama ina ta nono lam ya tagayyar da'amuhu, ɗanɗanon nonon bai canza ba. Kuma kaka ɗauka nonon daga shanu ne, ba daga saniya yake ba, nonon shanu ne ma an kana so, ba daga saniya yake ba. Ai sai Allah wannan nono ne tsaftataccen nono wanda yake ɗanɗanonsa bai taɓa canza ba, yana nan yadda yake. Shi ma ƙorama ce mai zaman kanta.